Saboda haka wannan abu da ya faru a jihar Filato, na san sanannen al'amari ne. Abin da ya sa wato na ga ya dace an ɗan daɗa tambihi a kansa shine gari ne da ba a samun cikakken zaman lafiya, akwai ɗarɗar a ciki. To amma ya kamata ita hukuma idan tana son al'amura su tafi daidai, to irin waɗannan mutanen ta kama su, ta yi musu hukuncin da duniya za ta ji. Amma daidai lokacin ya yi abin da ya yi, an yi surutu a social media, abin yana nema ya wuce. Anya shikenan abin da za a yi? Akwai fa matsala gagaruma. Ba daidai ba ne ya zamanto an yi shiru. Ina ƙungiyar lauyoyi musulmi? Idan gaske ne, a je a yi turanci a daki teburi mana a gaban kotu akan manzan Allah. Ina masu kare 'yancin ɗan adam? An ci mutuncin addininmu, mu a wajenmu ya fi duk abin da za ku kare mana. Idan gaske ne ɗan adam ɗin ake karewa, a kare mana wannan. Ina waɗanda suke ganin cewar suna buƙatar su ainihin wakilci mutanen jihar Filato, kai koma na Najeriya duk gaba ɗaya? Ga abin da muke buƙata. Wannan da kuke gani ya fi ku yi mana gadar sama da gadar ƙasa da gadar ƙwalƙolima da ta ƙarƙashin ƙasa. Kare mana manzan Allah duk ya fi wannan. Wajibi ne ya zamanto a tsaya a yi abin da ya dace. Idan ko ba haka ba, wallahi rayuwar ba ta da amfani. A koma wajen Allah Maɗaukakin Sarki wajen kare mutuncin manzan Allah ko za a ƙare. Wannan shine aƙidar mu, akan ta kuma muke ko da yaushe. Saboda haka wajibi ne hukuma da take son a zauna lafiya a wayo wancan abin, domin har ya samu miƙe ƙafa ma ya ma fito wai yana cewa shi ba zai ba wa musulmi haƙuri ba har da wasu sharuɗa nasa. Ai kaga wata dama ce ya samu, har ma ya samu damar ƙara yin magana. Ashe ba abin da za a yi. A nan fa aka yi wa matar shugaban ƙasa maganar da bata taka kara ta karya ba, aka tura aka kama yaro, aka je aka tafi da shi Abuja. Yanzu matar shugaban ƙasa har kimarta ta kai matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka wajibi ne mahukunta su ɗauki mataki, su ɗauki mataki, su ɗauki mataki, domin da yawa abubuwa da haka suke farawa. Idan ma Turawa ne suke jona abin da za su tashi hankalinmu, su zama da mu ana yaƙi, ana kaza, ana kaza, to ya kamata ku ankara, ku gane cewar ga abin da ake shiryawa na tuggu, ku ku ɗauki mataki. Domin idan ƙasar ta hargitse, wa za ku mulka? Mu kuma ba asarar mu bace don mun mutu akan wannan abin, ba komai bane. Don haka yan uwa, muna ƙara jan hankali ga hukuma, ya kamata ta taka birki akan wannan al'amari. Shi musulmi yadda aka san shi, Annabi Isa annabin Allah ne abin girmamawa, ba yadda za ka yi ka taɓa Annabi Isa. Duk wanda ya yi wa Annabi Isa wata mummunar magana, mu a wajenmu ma ya fita daga musulunci. Haka ba a yadda ka taɓa littafinsu ba, duk da caccanjawar da aka yi wa littafin. Ba daidai ba ne a samu wani musulmi ya taɓa Bible. Me yasa? Ko suɗira ɗaya aka samu wacce suka kasa canja ta a ciki, ka yi wa wannan littafin baƙar magana, za ka fita daga musulunci. To ashe kaga mu tun da dai muna da wannan hurumin, an kare mu, an hana mu, babu ba mu da wata dama da za mu taɓa Annabi Isa, annabinmu ne mu ma. To ba daidai ba ne kuma a sakar musu linzami su riƙa cin mutunci, suna yin abin da suka ga dama dangane da addininmu. ‘Yan uwa musulmi, mu sani Allah ya yi wani ƙalubale a cikin littafinsa dangane da rayuwar musulmi baki ɗaya. Yake cewa, ƙul in kana aba'ukum, ka gaya musu idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa ikhwanukum, da 'yan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, Wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuke ƙoƙarin tattalata kuna ƙara mata yawa. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwanci da kuke jin tsoron karyewarsa. Wa masakinu tardawnaha, da gidaje manya da kuka gida kuke wato yarda da zama a cikinsu, kuna jin ba kwa so ku fita. Ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, shi yafi soyuwa gare ku fiye da Allah, shi yafi soyuwa gare ku fiye da manzon Allah, shi yafi soyuwa gare ku fiye da jihadi saboda Allah. Sai Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ka san duk abin da ake fafutuka ake ma har saba wa Allah bai wuce waɗannan abubuwan da aka lissafa su kenan abin da ake so, musamman ma waɗannan na ƙarshe-ƙarshen nan. Idan aka ce maka kuɗi, kuɗi, yanzu nan mutum zai abin da baka zato a kansu. Aka ce mata, aka ce maka wato a gida ko kasuwanci ko business, waɗannan abubuwan ana sauka daga kan layi a kansu. To sai Allah duk ya lissafa wannan abin da ɗan adam yake jin wani abu ne shi a wajensa, sai ce to idan ka zaɓi ka ci gaba da jin daɗi, ka ci gaba da miƙe ƙafa, ana cin mutuncin manzan Allah, ana cin mutuncin addinin Allah, ana yin duk abin da aka ga dama, sai Allah ya ce fatarabbasu, ku saurara, hatta ya ati Allahu bi amri. Me Allah yake nufi? Ya ce har Allah ya zo da al'amarinsa. Don ka san al'amarin ba fa na wasa ba ne, ba wai lamari ne jigari-jigari ba. Sai ya ce wallahu la yahdi al fasiqin. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki baya shiryar mutanen da suke fasikai. Saboda haka ‘yan uwa, kowa abin da yake da shi iyayi na ya bawa manzon Allah kariya ya yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana mu fitina, ya hana mu ɗaukar doka a hannu. Wannan babban dalili ya sa nake ta kiran hukumomi, amma fa abin yana da limit. Idan yayi yawa da matsala, idan ya wuce gona da iri da akwai matsala. Kada a ja a kai wannan jalli. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ya ƙara wa manzanmu fadila da wasila. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunarsa. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, masu nufin wannan addini namu da sharri, Allah ka mayar musu da sharrinsu kansu. Allah ka mayar musu da sharrinsu kansu. Allah ka mayar musu da sharrinsu kansu. Ya Allah, wannan bawa naka, Allah Maɗaukakin sarki, ka sa hukuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka a kansa. Ya Allah Maɗaukakin sarki, idan kuma sun yi sakaci, Allah ka tura zaki cikin zakokinka su gama da shi, ko da kuwa zakin nan ɗaya daga cikinmu ne. Ya Allah Maɗaukakin sarki, kai mana maganin ƙasƙancin addininmu, ka sa mu cika da imani. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa aljanna ce makomarmu. Allah ka sa aljanna ce makomarmu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.